Baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Yawa. Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Zaki maka da bauna, taki gata ga gona. Mai unguwar garina, Allah ya baka gwarzo. Namiji zai jura kai da kawo, ci gaban mu za ya jawo. Mai unguwa da ya hau, darajar mu za ta dawo. Mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, fatanmu mai unguwa. Mai unguwar mu dan gado ba faɗan haye ba. Dukar karar mu an san asalinsa ba zuwo ba. Idan ya hau kujerar ba ma ki walwala ba. Zakin maza tsayayye ne ba matsoraci ba. Yawa mai unguwa ko mu gaida mai unguwa. Mai unguwa alakare mai unguwa. Mai unguwa alabaka mai unguwa. Mai unguwa, mai unguwa da yayi mai unguwa karkarar mu aji daɗi. Da yayi mai unguwa taku mu yo da faɗi. Da yayi mai unguwa ba mai yi manna kauɗi mu za mu yo nishaɗi. Mai unguwa. Mai unguwa alabaka mai unguwa. Mai unguwa alabaka mai unguwa. Mai unguwa fatanmu mai unguwa. Mai unguwar mu ɗan gado.
Wato na so in baka wani labari, amma saboda na fi so duk lokacin da zan baka wani tarihi to same ka kana cikin nishaɗi.
Allah mutumina.
Allah kuwa, akwai lokacin da kakana suka aka ɗebe su irin aikin bitan nan ta ɗan ƙato da gora 1989 a Somalia. Aka kai su wani sansani aka zube su a bayan gari, nan teku ce, nan kuma wani fili ne na Sahara a Somalia. Kawai sai ga wata farar mace kyakkyawa, aka ce 'yan Najeriya sun zo. Ai da ta shawo kwana, kakana iya zaune. Ya ganta wata fara ce kar, gata da dogon hanci yadda ka san biro, gata da wani ɗan bakin ta in gaya ma yadda ka san katantanwa. Fara ce kar. Ai da ta wuce sai suka ce to wannan mace duk yanda aka yi in dai ba aljana ba ce yar baiwa ce. Irin baƙaƙen fatan nan da aka je daga Langeriya lokacin nan, sai suka rinka dankar ƙasar tafin ƙafa ta duk gurin da ta taka sai su kwaye sai su zuba koko. Ai da aka zuba koko aka zuba ruwa, duk wanda ya sha sai ya koma bature. To shine lokacin da suka dawo sai aka rinka cewa turawan Somaliya, saboda wannan ita wannan baturiya ja mace ce fara kyakkyawa. Kuma daga baya da aka tsaya aka bincika aka bincika sai aka ji ma yar Kademi ce ashe. Yar Kademi nan mai abin nan nan jihar Kano, yar Kademi ce aka haife ta a can Somaliya.
Shitu.
Ban gane shitu ba. Ai na ce ban waye ya kawo shitu cikin zancen nan? Ka gaya min waye ya kawo shitu a cikin wannan zance. Ya bango ina ebo zantuka masu kwargini, labarai masu daraja ina ba kana ƙaryata ni.
Wane ni? Allah taimake ka.
Amin amin.
Wane ni in ce kana ƙarya?
Amin amin.
To ai ko lokacin ma da ka kira wayannan shekaru ina aka haife ni?
Wannan gaskiya ne.
Yaushe na taso?
Shekarar da na fara zuwa Alabar Rago. Ina sauka Alabar Rago, ka san mu a jihar Kano zaka ga maza ne suke tallan gurasa. To a Alabar Rago guragun kaji su suke tallan gurasa. Gurguwar kaza zaka ga an ɗoro mata gurasa tana zagayawa.
To fa.
To kai da yake ba yawo kake ba, duk baka san wannan ba.
Ga wannan haka yake.
Ba za ka san wannan ba.
Allah shi taimake ka. Ko in gyara ma rigan ne?
A rabu da ni da Allah. Rabu da ni. Kar ka kwashe min yan kwabbai na.
Ah, haba dai Allah.
Jiya ma nan da abin da muka rarimo na ci a raba sai da ka cuce.
Ah, haba da Allah.
Allah cuta ta kai. To wannan shine tsari na labaran duniya. Bari ni fa ina ta zumuɗi in gaya maka labari.
Eh, to Allah.
Ni fa yanzu na ga iri ina so fa.
A ina kuma?
Wata yarinya ce. Son kowa kin wanda ya rasa. Kuma na tambaya an ce a nan an ce dai ko zuwa ta ko yar gari ce da ban sani ba.
Kar dai yarinyar da ta zabga ma mani ranar.
Kai gafara nan. Irin wannan so ɗin ka ga mace fara kyakkyawa tsaleliya mai murya mai magana mai kalamai masu daɗi, idan ta same ka ta zabga maka mari, sunan wannan marin tambarin so.
Amma girma ya faɗi.
Har ka tsufa ba za ka manta da shi ba.
To amma girma ya Yanzu Tanimu.
Kyakkyawa ta mari mutum. Duk gafara nan.
A unguwan nan yarinya ta dube ka ta zabga ma mari, ni na ji haushi. Saura kaɗan in raba ta biyu rana.
Ai kwa da ka raba ta biyu sai na raba ka bakwai. Allah kuwa.
Hanni ɗin ta ni.
An ta zan da ko rinka gidan da baka gidan da banza.
Tanimu ni
Ya za ka ce ni mace ina son ta kyakkyawa fara dan ta mare ni ka raba ta biyu?
Ni ɗin ma Tanimu.
Na gaya ma. Na gaya ma.
Tanimu ni ɗin ni ne fa.
Wallahi tallahi ka kuku kariri ta na hankali.
Tanimu ni ne fa.
Wallahi har gizo take mun, wallahi ji nake yarinyar nan ce. Wallahi har gizo take mun. Ka gane yanzu ba nan gizo yake sakar ba. Yarinyar nan yar wannan gida ce?
Haba.
Dan Allah ka gaya mu.
Haba Tanimu.
Ai ta inda aka wuta nan ake sauka.
Nan fa ka gama ci mun mutu.
Kai haƙuri ni da kai sai Allah.
Har dangwalan fuska ta.
Kai haƙuri ni da kai sai Allah.
Ka dangwale ni kuma yau ka ce nuna.
Dan Allah ka gaya mu. Dan Allah ka taimake ni.
To ba wata ba ne yar wancan wannan shaka tafi mutumin sarkin noma.
Ka ce yar babban mutum ce.
Wani
Sarkin noma iya ɗaya daga cikin mutane masu daraja a garin nan.
Nan kuma ka biyo dan ka ga iri.
Sai ka yi. Ai ka ga mai mun komai.
Allah ya taimake ka.
Ka dai gaya min yar gidan wace ce ko? Shikenan.
Ka ji mana.
Na ji me?
Akwai wata dan Aka ji mana.
Ai na ce na ji me? Ya kake ce ban ji?
Dan ban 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 ba ni fam.
Fan, fan.
Fan 50 zaka.
Fan.
50.
Na fara bugawa ka ɗauke wuta.
Tanimu. Tanimu.
Salamu alaikum.
Baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Yauwa. Ana baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Zaki maka da
Salamu alaikum.
Alaikum salam waye?
Haɓa kai da aka wannan kuma? Ai ba buri da sanyin jiki.
Allah ya taimake ka.
Amin amin.
Allah ya taimake ka.
Amin. Malai Yahuza.
Ka yi haƙuri. Mai unguwa, yau mahaifina ne ya sa ni aikin yumɓun nan ƙasa.
To.
Katanganmu ya zube.
Eh, za a yi yaɓe kenan.
Kasan ruwan damuna.
Wannan gaskiya ne. To yanzu abin da ya kamata, ya kamata mu kama hanyar gidan sarkin noma domin a maganar yarinyar nan. Ka san fa ni fa in gaya ma wannan yarinyar fa da tunaninta na kwana. Santa ya yi min katutu a zuciya. Ban gane kana dariya ba.
Allah ya taimake ka. Sabon ango, sabon mai unguwa.
Allah ya maida mai doki kuturi. Ai ina jin daɗin kirarin nan naka.
Amin.
Ina jin daɗin kirarin nan naka. Ai sai mu hanzarta ko?
To.
Eh, mu bi ta nan sabuwar kasuwa.
To amma
Kuma baka sani ba. Eh, ina jin ka. Akwai magana ne?
Yanzu ka san damuna ne, an yi ruwa yau.
Wannan gaskiya ne.
Ko mu tsince shi a gona.
To.
Mu fara dai zuwa gona.
Ko kuma mu je nan gidan dan wannan malam dan ashana sai mu dawo lamanken shanu saboda ruwa ko kuwa?
Mu taka.
To shikenan. Ai baka sani ba. Ka san na nuna maka na ce ma.
Mai unguwa alakare mai unguwa. Mai unguwa alabaka mai unguwa. Mai unguwa, mai unguwa da yayi mai unguwa karkarar mu aji daɗi. Da yayi mai unguwa taku mu yo da faɗi. Da yayi mai unguwa mamayi manna kauɗi mu zamiyo nishaɗi.
Haba Kande. Tun daga bakin rafi fa nake ta miki magana kin rabu da ni.
Garzali kenan. Bayan kana ta fushi da ni, to yanzu kuma me na biyo ni?
Ni ba fishi nake yi da ke ba, ki haƙuri. Wallahi ba na fishi da ke. Kuma ni ba na son a taɓa mahaifina ne, ke kin sani.
Ai ka san duk abin da 'yan ƙauyen nan za su faɗa ni baran ce ba, saboda ko ba komai ai sirikina ne shi.
Me kika ce?
Na ce sirikina ne shi.
Sirikinki ne? Bara uba, kai ya sa kai ni na kan da ba gaba da gaba ba, ni na kan da sai dubu ta taru gaza na kan da ikon Allah. Mu je in ɗaukar miki ruwan nan mu tafi, mu je.
To masoyi.
Mu je. Haba, duk wani wanda zai ce zai taɓa ki yan wahala, mu ta fama da mutane su ta zagin mu fa.
Neman auren aka je shi da ni, ɗaurin auren aka je shi da ni.
Gane ko?
A je ka ko amarya wai a ce mani ban da ni.
Amma ina ta kuma da kai ƙoƙarin gano gonar sarkin noma.
Bari ku ɗauko Kan mu ta baya ina Ina waƙan mu ta ƴan yara in kin je karki ba da bado.
Kai da gaske. Ka ga yabanyar wake. Kai. Kai, wannan wake ne dan wuri fa. Dai ba waken suya ba ne wannan, dan wuri ne wannan.
Allah taimake ka. Allah saka.
Dai na gaya maka kwara fa da muka yi abun nan. Sarki kake, sarkin noma.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Mu ketara ne ko?
Allah sarki. Allah taimake ka da kanka.
Eh.
Ikon Allah.
A ai kar ka je ne ka ji ka alaka.
Ko ni in hauro. Hankali yau dan yanzu.
Yawwa. Yawwa. Ka san da yake mun dan Mun dan taba ta maula.
Ɗaya nan zo, ɗaya nan zo. Ɗaya nan zo ranka daɗe. Kuma har gona ranka ya daɗe.
A sarkin noma. Tun daga lokacin da ne maka ta yin buƙata ta har yanzu baka ce min komai ba. Ko sai maka garan bawul ne?
Kwarai kuwa.
Ko kuwa?
Kwarai.
Idan za a yi maka garan bawul sai ma garan bawul.
Ranka daɗe.
Amma ya kamata ka ce min wani abu. Har yanzu baka ce min wani abu ba.
A ranka daɗe, ai dan ma dai ka zo da kanka ne.
Wannan gaskiya ne.
Akwai wani abu da nake so na nusar da kai.
To.
Ita wannan yarinya Sadiya.
Fara kyakkyawa kenan.
Allahu akbar kabira.
Yar binni. Kai, wannan yarinya, wannan yarinya. Ai kai, na gode Allah.
Abin da yake faruwa. Yarinyar nan ƴata ce ne.
Wannan gaskiya ne.
Amma kafin rayuwarta ba a ƙauyen nan ta yi shi ba.
To.
Abin ni ta yi.
Ye.
Shi yasa in na dubi lamarin yarinyar nan yake bani mamaki.
Wannan gaskiya ne.
Kana son ka tankwara yara irin wa'annan.
Haka ne.
Amma rayuwarsu na can da wayewarsu ba irin namu ba. Abin ba zai yiwu ba.
Saboda wato an shako iskar birni.
An sha iskar birni.
Kai baka sani ba, ni ma kaina wannan bambancin na biyu. Domin da bata je birnin ta bambanta da 'yan matanmu na wannan karkarar ba, ai ba zan biyo ta ba.
Haka yake.
Ai ba zan bi ba.
Gaskiya ne.
Shine kurin. Saboda haka da abin da ya dace, ni dai ka tsaya kai min ruwa, kai min tsaki. Kuma idan Allah ya taimake ni, ka samu, ka tsaya min, ka huce min gaba, na auri wannan yarinya. Ina mai tabbatar maka duk gonakin nan. Yanzu kaga wannan gonar, gonar makiyinka ce. Ya zo ya haɗa iyaka da kai.
Sosai.
Ba ƙaunar ka yake ba.
Sosai.
Ga gonar nan an bashi ya kasa riƙewa, ko taki babu. Ka kalli yabanyar gonar nan, kaga ba ɗaya ne da nan ba.
Ya za a yi maye abin arziki?
Ina mai tabbatar maka gonar nan sai na sa an sayar ma.
Allah sarki.
Wannan abin da ya kai har iyaka ya kai waccan tsamiya.
Ƙwarai ko, duk nashi ne.
Nan ya kai butunariya, sai na sa an saida ma shi.
Ƙwarai.
Ni dai ka taimaka min yarinyar nan samun aure ta.
Babu komai, ranka daɗe.
To.
Allah saka da alheri.
Amin, amin.
Yanzu ma dai ka same ni a gona ne.
To shikenan.
Eh, na yi ƙoƙarin in tankware yarinyar nan. Sannan ita tana ganin kamar ta fi ƙarfin ɗan mutumin da ke karkara ne.
A za mu daidaita.
Yawa. Amma insha Allah zan yi tunani. Kuma zan yi iya ƙoƙari na.
To shikenan.
Insha Allah in ga na shawo kan lamarin.
To na gode.
Eh, in Allah ya so yadda. Kai dai ka ta haƙuri.
Kuma zan sake maka albishir.
To ranka daɗe.
Idan Allah ya taimake ka, nan jikin gidanka ma, Malam Sadauki.
Gidan makocin.
Gidan makocinka Malam Sadauki. Shi ma ba ƙaunar ka yake ba, domin an sha ba da wasu rabo wanda ya zo daga hukuma a ce baka baya baka.
Malam Sadauki
Sai na tashe shi wallahi na saida ma gidan. Malam Sadauki.
Ashe duk abin da ake kana sane
Ba ƙaunar ka yake ba, wannan abin ya tsaya min a rai.
Na gode.
Ba ƙwariya ne in ɗan sha ruwan nan?
Na gode. Wannan ruwa yanzu ne shanu suka gama tsallan kwado.
To shi.
Akwai rijiya a nan gaba in kun tsallaka.
Malam, ina sarkin noma?
Shi yake da noma.
Ka kwantar da hankalinka ka koki arziki.
Wannan gaskiya ne.
Lahirin karkarar nan ka san shi ne mai jiran gado.
Wannan gaskiya ne.
Duk waɗansu gonaki da kake ganin cewa ka sa rai duk dai ya ƙwace ya mallaka maka.
Sai na
Ai kam garin nan mutumin arziki mai martaba.
In dai ka haɗa wannan alaƙa tsakanin ‘yarka da ‘yar da shi mai unguwa mai jiran gado.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
In Allah ya yi duniya da ma'aiki.
Eh, ba shi da sauri.
Wannan komai a garin nan naka ne.
Kuma ai haka kuma Allah sarki kai.
A sha romo. Eh, a riƙe A sha romo.
An saba ba da ko da yaushe ne.
Kana tare da mai unguwa.
Eh, zan je in koma.
To ranka daɗe.
Zan je in koma.
Hankali dai.
Zan je in koma. Ba komai.
Je ka hankali dai.
Shikenan sai yawwa za mu je mu koma.
Hankali.
Yawwa.
Hattara dai.
Nan ba ku da kwale-kwale ne ko ku?
A'a, in kai dogon tsalle zaka kai gaba.
To. Bismillah.
Yau. Na gode.
To sarkin noma.
To.
Haba.
Yawwa.
Wannan mabulle ta nan. Kai, haba malam. Wannan da kwale-kwale da mun ji daɗin tafiya. Ai mun gama da shi.
Gari dai.
Wannan mun gama da shi.
Duk lokacin da ya kusance da sai an shaƙe ni da kuɗi. Kai, Allah ya baka kujerar nan. Kuma insha Allah zan iya ƙoƙari na gani ma na tankwara wannan yarinya, wannan abu ya daidaita. Ai wannan bai daidaita, wallahi na warke. Wallahi na warke. A ban 10,000, a ban 20,000. To tun yaushe nake shan dabge?
Ka riƙe maza da mata, zaki maka da bauna, taki gata ga gona, mai unguwar gari na, Allah ya baka gwarzo. Namiji zai jura kai da kawo.
Kande na, Kande na, Kande. Kande gidan kyau. Kin goni sheƙi kike? Kande, duk garin nan fa ba wata yarinya da ta kai kyau.
Kyau kuma? Kana nufin har da Sadiya 'yar gidan mai unguwa?
Sadiya ne, Kande. Sadiya fa, bari in gaya miki ba, kina nan ƙauyen fa kina musu bulala fa. Sadiya fa fenti take a fuskar ta ba za ki ga tana ta wani kwaina ne, ba fa wani kyau ne da ita ba ba. Me ta ki?
Ba fa wannan ba ne ba fa, hoda ce fa. Hoda ce fa irin ta 'yan birni fa.
Hoda?
Hoda ce fa. Hoda ce a birni ake siyar da ita.
Wannan kyan da mara ba aiko in naje birni, Allah da zan tambayi babana ya bani kuɗi, ni ma in je in siyo miki ko?
Ka shi yasa nake son ka. Za ka siya mun?
Insha Allah.
Alhamdulillah masoyana, shi yasa nake son ka. Wallahi ko duk ƙauyen nan ba namijin da nake so in ba kai ba.
Ai da abin da zai saki farin ciki, in dai ba zai saki nishaɗi, ni a shirye nake da na yi shi.
Wa ya gani? Wai.
Kande na, Kande.
Shi yasa ni ma nake faranta maka rai.
Kande na, ke barin ga miki, kin ga ƙungiyar da zai tafi saboda farin cikin ki na tafi fa. Kande.
Ah?
Kwarai ma kuwa.
Alhamdulillah, ai ni ma ina ciki.
Kande na, Kande na. To yanzu sai ina?
To ni gida zan shiga.
Da wuri haka? Gida kuma? Muna hira mai daɗi, Kande.
Ni gida zan je.
To tashi in je raka ki. Yau ma in je in gaida inna ko?
To shikenan.
Mu je, ayo Allah.
Sannu.
Mu je. Ya salamu alaikum.
Shigo shigo. Salamu alaikum.
Yawa. Mai unguwa kuma gaida mai unguwa. Mai unguwa alakare mai unguwa. Mai unguwa alabaka mai unguwa.
Amma inna, me yasa ba za a kai mai anguwa asibiti ba? Ciwon shi fa ba na garin nan ba ne ba.
Haka kowa yake cewa shi ya fi yadda da maganin gargajiya, baya son na asibiti.
Amma inna, maganin gargajiyan fa gashi nan ana ta yi. Me jiya ta yi ballantana yau. Gashi nan a kwance har yanzu.
Ya riga da ya saka layi kuma ya tsinewa wanda ya kai shi asibiti.
To amma inna, ai ba za a zauna a ta kallon sa haka ba. Ko ba komai aka ɗauke shi aka kai shi asibitin, likitoci sa a auna su gano me yake damun shi har a yi maganin matsala.
Haka ma liman ya faɗa.
Shi kenan yanzu haka za a ta kallon shi kenan.
To, tsakani da Allah me kuke tattaunawa ne? Wato an gana to shi ne aka ja baki aka shiru. An zauna kawai an haɗa majalisa ana ta munafuci na ana gulmata. Na shigo na zauna shi ne aka ja baki aka shiru.
Gulma kuma?
To a ɗora.
Gulma kuma? Wani irin gulma me kamala za mu yi gulmanka? Magana fa muke yi akan rashin lafiyar mai anguwa. Magana a ɗauke shi a kai shi asibiti.
Kai! Wallahi ba za a yi ba. Ba za ta sabu bindiga a ruwa. Ban ga dalilin da haka kawai za a zo a tattare dukiyata a ji a iba a ji a kai shi asibiti ba. A rabu da shi kawai i mutu.
Lallai kai ya kamata a kai asibiti ba shi ba. Ina ka taɓa ganin an yi haka? Ina ma to ka taɓa jin An yi gadon mutum ba tare da ya mutu ba?
Ta ita ce dukiyar tawa. Wannan da abin da za ta taɓa nasa nawa ne. Abin da nake so ku rinka ganewa, ku tsaya ku duba, shi fa ba mai ruwa yake ba. Ba wani amfani da zai mana. Yanda kika san dutse haka ake a mirgina shi kamar turmi, a tayar a mayar, kawai a rabu da shi mutu, shi ya huta, mu mu huta, kuwa ma ya huta.
Unguwa alabaka mai unguwa, mai unguwa fa.
Tashi ki ɗauko min kurangata. Kuma wallahi ina sake jaddada miki, keke ce mai kunnen ƙashi. Kar a kuskura taɓa min, a bar min gado na. A tattare komai shi ke ne ya zo ya mutu ba ni da gado ko? A rinka nuna nana cewa ba ni da komai. Tashi ki ɗauko min kuranga. Ina zuwa rijiya ana nuna na ne min gori akan guga. Ɗauko min kuranga ta. Kuma na sake jaddada, kar a taɓa min dukiyar da zan gada. Ko ma ki zaman ki. Haka kurin an dage sai an taɓa min dukiyar da zan gada.
Allah da ya shirye ka.
Baba, ni ba har yanzu ban gane me kake nufi ba.
Haba. Yanzu saboda Allah, mama na, duk bayanin da na maki baki gane ba. Duk irin yadda na ɓata lokaci a kanki ina maki zance, duk baki fahimci abin da nake nufi ba.
Ni wallahi ban fahimta ba. Ta yaya za a yi a damu fura da ruwan kwata? Ta yaya za a yi mutum ya fahimta ya gane me ake nufi?
Ban gane me kike nufi ba.
Baba, ni fa magana ta gaskiya, ni ba sa auren sa bace ba. Dan haka ni ba zan iya auren sa ba.
Wannan fa ɗan mai anguwa ne. Ɗan mai anguwa fa?
Baba, ko ɗan mai garin nan ne ma ya ce yana so na, ba ɗan mai unguwa ba, ai zan iya ja shi a ƙasa. Ballantana wancan gajarabul ɗin, kana ganin mutum a hargitsa a birkice, shi kanshi a zabure yake kullum kamar a zabure. Sannan ni a kalli kamata a ƙauyen, duk ƙauyen nan wace ce ta rayuwa a birni ta karatu in ba ni ba? Kuma wai a zo a ce wai ni za a haɗa da wancan burkicaccen, dan girman Allah ai aka yi kamar ba a mun adal.
A'a, ke dakata. Haba. Haba mamana. Haba mamana. Ai ni abin da nake so ki fahimta. Ai ki abin da za a duba ne. Ke fa ki duba girman ki, matsayin ki a garin nan, kin wuce manzalin aure a wannan gari. A tarihin garin nan kamar ke a yanzu kin wuce wannan manzali. Amma abin da nake duba, ina da tabbacin wannan duk inda kika tsaya kika aure shi, duk irin abubuwan da yake nema a duniya na ci gaba ko na jin daɗi ko na walwala, mu ba ji daɗi, ke ma ki ji daɗi, mu ya yanki mu shaida. To ki auri wannan, ba abin da za ki rasa.
Abba, sai ka mun bayani. Ka ce cin hanci yake baka kawai ka ji daɗi. Sai yasa kake so ni ka haɗa da wancan zaburarre burkitacce. Gaskiya ni ina da saurayi a birni, wallahi ni ma na sai.
La ilaha illallah. Shirman banza, shirman wofi, ana gwada maki annabi kina rufe ido. Ya kuma kin yi wani zaune mana sai magana kin gasa ki sa baki ki ɗan kuɓe ta ba, tana sa da babanta, ina gaya mata gaskiya.
To mai gida, me zan ce a kai? Na kuna yi tsakanin ka da kai da yanka, to ni kuma me zan tofa? Yayin ne yanzu sai a hankali.
A bari ki ji.
Mai unguwa ka riƙe maza da mata. Yauwa. Alabaka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Zaki maka da bauna, taki gata ga gona. Mai unguwar garina, Allah ya baka gwarzo. Namiji zai jura kai da kawo, ci gaban mu za ya jawo. Mai unguwa da ya hau, darajar mu za ta dawo. Mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, fatanmu mai unguwa. Mai unguwar mu ɗan gado ba faɗan haye ba. Dukar karar mu an san asalinsa ba zuwo ba. Idan ya